Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, yanda wato manyanmu na arewa, ko kuwa an ce gwamnoninmu na arewa suke haɗa kai. In ba ku manta ba, kamar kwanakin baya, wato gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda kenan, ya yi wata magana kamar cewa insha Allahu su arewa ta yamma, arewa ta yammaci kenan, insha Allahu za su ba da haɗin kai kuma su haɗa baki, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su gan cewa sun yaki wato 'yan ta'addan da suke addaban arewa. Saboda shi bare ya zamanto shi yana da dama ya yi aiki ma jihar ɗinsa ko kuma arewa shi ya kasa ba. Saboda haka, haka zalika sauran gwamnoni su ma sun ce insha Allahu su ma za su yi ƙoƙarin ganin cewa su ma sun aikata aikin da shi gwamnan Katsina ke so ya yi. Za su haɗa su yi aikin tare. Shi aikin da suke nufi shine su yaƙi wato 'yan ta'adda. A nan kuma ga mataimakin gwamnan jihar Kano Abdulsalam Gwarzo da gwamnan jihar Jigawa da gwamnan jihar Zamfara sun je Abuja gurin ƙaddamar da wani taro na fahimtar da ɗalibai ilimin tafiya ƙasar waje wanda za su je. Allah Ubangiji ya sa a yi a sa'a, Allah Ubangiji kuma ya ba su nasara. Allah Ubangiji ya sa duk abin da za a yi a cikin nan ya zama nasara ne gare su ba faɗuwa ba. Allah ya sa arewa ya yi sama, Allah ya ba su damar ƙaddamar da aikin da za su yi a cikin wato wannan shekara. Assalamu alaikum.